Raji'una. Wato ‘yan uwana ‘yan midiya, duk abin da ake ba a taɓa abin da yake ya zama wa'azi irin mutuwa ba. Duk wanda ya mutu bai taɓa dawowa ba kuma ba zai dawo ba. Saboda haka ina jan hankali ga 'yan uwana da kuma 'yar ƙaramar shawara da zan baku. Manzala sallallahu ya ce mu kiyaye harshenmu, kasancewar wasu lokutan idan mutum yana midiya ya san me zai ce kuma me zai faɗa, ka san me za ka aikata. Kada ruɗin zamani ya ja ka, ka manta da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, ka riga abin da kake so. Saboda haka wannan mutuwa ta Kamal Aboki ta zame mana wa'azi da kuma darasi, ba ma ita ba. Duk wanda yake da hankali ya san Allah ne yake nuna mana cewa mutum bai san a ina zai mutu ba, bai san ran yaushe zai mutu ba, kuma bai san me ajalinsa ba. Mutum yana cikin rayuwa katsam sai dai kaga babu shi, sai dai waye kare a kabari, sannan a ce karanta abin da kai. Kuma duk mutumin da ya karanta littafinsa, in hairan in sharri, kai Allah yana kallo, za a ɗauko a nuna maka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye harshen mu, kuma mu san me za mu. Kada media ta riƙa rudar mu, muna abin da muke so kuma muna zaluntar kanmu. Saboda haka ita rayuwa ɗaya ake, wallahi ba a yin biyu. Kuma duk mutumin da ya mutu wallahi har abada ba zai dawo ba, ya tafi kenan. In shaƙiyanci kake ji da shi, an yi dubin ka wanda suka fi ka, an yi shedan, an yi duk wani shaƙi a duniya ya shafe, babu shi, kuma ba wasu ma ba a san su ba.